Duk da cewa dokin makaho ne, amma haka yake tafiya a natse cikin kwanciyar hankali. Gimbiya Maha, wane tudu wane gangare, tana ta tafiyarta ita da wannan makahon dokin har sai da suka ƙarasa wani ƙaton daji. A lokacin da dare ya fara yin duhu, dokin ya tsaya a gaban wata 'yar bukka. Gimbiya Maha sai ta sauko daga kan dokin ta shiga wannan 'yar bukkar.
Sannu mama, wa kike jira a wurin nan?
Ina jiran ɗana ne, ya je ɗauko gawayi. Ke fa, me yasa kika zo ke kaɗai ɗinki a cikin duhun nan?
Kawai na zo wucewa ne sai na ga gari ya fara duhu. Ina neman wurin da zan kwana zuwa daren nan.
Da gaske? Sai dai in ba za ki damu ba, gidan nawa ƙarami ne, to za ki iya kwana a nan?
Kai, na ji daɗi sosai kuma na gode sosai.
Oh, ɗana gashi nan ya dawo.
Gimbiya Maha suna cikin tattaunawa sai Khalifa ya dawo. Dukkaninsu su ukunsu suka ɗan tattauna ɗan lokaci kaɗan. Mama, na riga na gaya miki, ba sai kin fito kin jira ni ba. Akwai sanyi sosai a waje, musamman da daddare. Na samo gawayin, amma gaskiya da nauyi sosai. Sai ya koma yana kallon wannan yarinyar wadda take kusa da mama. Wannan kuma wace?
Baƙuwanmu ce, tana kan hanya dare yayi mata, don haka a nan za ta kwana.
Bayan haka sai tsohuwan nan ta juya ta yi wa Gimbiya Maha bayani akan ɗanta.
Wannan ɗana ne, sunan shi Khalifa. Yanzu mu shiga ciki mu huta, sai mu ƙarasa magana.
Sunana Khalifa, ke kuma wace? Me yasa kike yawo ke kaɗai cikin duhun nan kamar wannan?
Ni.
Gimbiya Maha ta fara zayyano dalilin da yasa ta bar wannan masarautar, sannan kuma dalilin zuwanta nan ta nuna tana son ta zama jika ga wannan 'yar tsohuwar. Jin hakan ya sa tsohuwar nan ta ji tsoro, ta yi ƙoƙarin hana faruwar hakan.
Gimbiya, don Allah ki yafe mana, ba mu gane ki ba. Ɗana ba zai iya auren yarinya 'yar babban gida ba kamar ki. Kawai muna so mu yi rayuwa ne cikin kwanciyar hankali, ni da ɗana.
Haba mama, kin sa ina jin kunya, za ta iya kwana a nan, ina za ki je gobe? Zan raka ki. Gimbiya Maha ta tashi sannan ta riƙe hannun wannan tsohuwar, tana roƙonta alfarma ita da ɗanta.
Ni ina so na nuna wa baba zan iya zama mai kuɗi da kaina. Don Allah ku biyun nan ku taimaka min. Zan iya ko me kuke so.
To shike. Washe gari bayan ta gyara gidan, ta kuma share tsakar gidan.
Na tashi da wuri kuma gyara gidan. Sannan na kuma share tsakar gidan. Sannan na kai doki kiwo kuma na yi mana abincin karyawa. Ka je ka ci kuma ka je ka ƙona ice ko kuma ka makara.
Gaskiya kina ƙoƙari sosai.
Mu je mu ci abincin tare yanzu. Mama tana jira.
To, yawwa, danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.